أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Masha Allah. Allah ya albarka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شيل اللحن وقروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنواع فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga jin yadda kuka ansa kuna jin azumi yau. Na ji wa alaikum salam ɗin kasa. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2024. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta marigayi Alhaji Halilu Ɗan Iya Community Center, wacce take Dogire a Jimeta, jihar Adamawa, domin ci gaba da raya wannan wata mai albarka da ɗaya daga cikin ibadojin da Allah yake so ya yarda da su. Muna roƙon Allah ya so abin da muke kuma ya yarda da ayyukanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan majalisin namu ya zama sanadiyar ƙarin kusanci zuwa gare shi, ya azurta mu da samun yardarsa da rahamarsa da jin kansa, ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda za su dace da rahamarsa da falalarsa da jin kansa waɗanda ake saukarwa a wannan wata mai albarka. Ya Allah, da mu da iyayenmu da malamanmu da iyalanmu da masu sauraro da masu kallo duk inda suke da sauran musulmai gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata ba mu gushe ba muna tattaunawa akan sura mai albarka, Suratu Almunafiqun. Allah ya tsare mu da halin munafukai da siffantuwa da duk wata siffar da za mu zama masu tarayya da su a cikinta. A inda muka fara bayanai akan, ko muka tsaya a daidai gabar da take magana akan sanadiyar saukar da wannan sura mai albarka da sirrin da yake cikin bankaɗo abubuwan da zukatan munafukai suke ɗauke da shi domin ganin cewa sun kawo ma addini tarnaki, saboda kullum ƙoƙarinsu a kada a ji sautin addini yana ɗaukakuwa, Kada a ga alamar addini a cikin society ko a cikin al'umma. Duka wannan sifofi ne na munafukai. Wanda wannan yana daga cikin abin da shi Abdullahi ibn Ubay bin Salul ya dinga ƙona masa rai. Lokacin da manzon Rahama sallama zai ce a kira sallah, Annabi sallallahu ya wuce gaba a yi limanci. Wannan sha'ira ce daga cikin sha'airullah, sha'airuddin. Ko ɗaya daga cikin ayyukan addini ne wanda yin su Allah yake so kuma yake kawo albarka a cikin al'umma. To shi a daidai wannan lokacin wannan munafikin haushi yake ji. Ina ma da wani jagoranci ne yake yi wanda shi ne zai shiga gaba yanzu, wanda ba na addini ba. Idan na addini ne to dole zai yarda dai Annabi sallallahu alaihi shine a gaba. To yana son wani wanda ba na addini ba, to kuma kasuwar wannan ɗin ta ci. Mun fahimta? To duka wannan yana daga cikin siffofin munafukai na da da yanzu. San dakushewar hasken addini. Da duk wani abin da yake da alaƙa da shi ba a so a ga yana tashi a cikin al'umma. An fi so a ga fuka-fukan addini a sare suke, a zuba suke. Shi yasa masu irin waɗannan siffofin za ka gansu ko da yaushe gaba-gaba suke akan duk wani abin da duniyanci ne a cikinsa, duk wani abin da yake cin karo da addini, amma duk abin da yake na addini ne baya-baya suke. Wannan siffa ce ta munafukai, wanda shugaba wanda ya ciri tuta a wajen wannan makirce-makirce da kulle-kulle ga addinin musulunci shine wannan wanda aka tsine masa albarka, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ku kalli yadda jama'a a suratul Baqara, surar farko bayan Fatiha ko, kamar ka ce da ka buɗe Qur'ani, suwa aka fara magana a kansu? Na'am, muminai. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. كذلك. آية نعم، آية 5. To kafirai kuma fa waɗanda ba su yi imani ba, innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Aya na lissafin ma ya bace, aya 2 mana. Allah haba bandira ɗas plural ɗin bandirawa ko? Aya 2 ta yi magana akan kafirai. Sai aka ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Su waye waɗannan? Su kuma aya nawa? Aya 13. Saƙo a nan, ashe kana buƙatar a fasa maka bayani, a zube maka ƙwarya wajen bayanai waɗanda suke bayyana sifofin munafukai saboda wahalar gane su. Muminai aya 5, kafirai aya 2, amma munafukai saboda makircinsu da kutungwilarsu da iya jika abin da ake buƙatar ya zama a bushe, da busar da abin da ake buƙatar ya zama a jike, da nika abin da ake so ya zama ƙwaya, da ƙwayantar da abin da ake so ya zama a nike. Su haka suke, duk inda ake komi opposite suke. Munafiki kenan. Yasa sai aka kawo bayanansu a aya 13. Wannan ya ishe ka ka gane girman makircinsu da ƙulle-ƙullensu da yadda musulunci tun a farkon al'amari aka dinga ɗauki ba daɗi da su. Jiya haka suke, ɗazu haka suke, yau haka suke, gobe ma haka za su zama. To daga cikin albarkar wannan surar shine ta bankaɗo maka sirrorinsu, sannan ta ƙyamatar da zukatanmu mu ƙara nisantar irin waɗannan ɗabi'un. Duk wata siffa da take da alaƙa da munafunci, ka yi ƙoƙari ka ga ka nesanta kanka da ita. Sannan ku ga wani abin mamaki a farkon wannan surar.
Ta sauka ne akan ra'sul munafiqin, jagoran munafikai, wanda shine waye? Abdullah bin Ubay bin Salul. Amma kaga sai aka ce idza ja'aka almunafiquna, shi kanshi shi kadai singular ne, but in a plural term, kawai shi kanshi al'umma ce, saboda waɗanda suke tasirin da yake iya yi a cikin mutane. Mun gane? Sai aka bashi cewa abin nan, saboda me? Shi munafiki kullum yana ƙoƙarin siyar da hajarsa ne da fisgo tunanin da kunnuwan masu sauraro. To yau da gobe sai ka ga ya ɗan fisgo tunanin wani, fisgo tunanin wani, haka haka. Shi yasa har lafazin idza ja'aka din, amma wannan ya zo bayan karatu. Malam, bismillah, karamakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Idza ja'aka almunafiquna." Jiya idan za ku iya tunawa, mun tsaya a daidai wannan gabar ta idza ja'a, har muka yi magana akan lafazin idza ja'aka a farkon sura ko, wanda yana da alaƙa da ilimin fawatihus suwar wanda muka taɓa bayani akan shi a baya. Ilimin da yake la'akari da yadda aka buɗe surori. Ilimi ne na ƙur'ani mai tsadar gaske wanda yake taimaka ma ɗalibin ƙur'ani ko mai ƙoƙarin fahimtar ƙur'ani samun fa'idoji da yawa. Ilimi ne mai faɗi, mai tsada, mai daraja ko mai albarka. Inda muka ce idza ja'a, an buɗe surori guda bakwai da idza ko? Idza waqa'atil waqi'a, idza ja'aka al munafiquna, idza sama'u, idza shamsu kuwirat ko idza sama'u fatarat, idza sama'u shaqqat, idza zulzilatil ardu zilzalaha, sai kuma idza ja'a nasrullahi wal fath. To wannan lafazin na idza ja'aka al munafiquna, a ƙarƙashin shi akwai wata ishara, wani nuni zuwa ga cewa ba so ɗaya suka zo ba, ba so ɗaya kuma suka dinga rantsuwan ba. Mun gane? Ce yasa ko a Ƙur'ani sai mu ga Allah subhanahu wata'ala ya nau'anta an kawo rantsuwan nasu da bayanansu a sura ta kaloli daban-daban. Yahlifuna billahi ma qalu wa yahlifuna billahi innahum laminkum. Ka gane? To sannan qalu nashhadu innaka la rasulullah. Duka waɗannan rantsuwa ne da suka yi, waɗanda rantsuwar domin su tabbatar da imaninsu, ko dai su ce mun yarda da kai manzon Allah ne, ko mun yarda da musulunci gaskiya ne, ko kuma muna tare da ku ku mu'mini. Amma duka dai idan aka yi la'akari da asalin abin da yake faruwa a cikin zukatansa, duka ƙarya ne. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Lafazin nashhadu innaka la rasulullah akwai abubuwa guda uku a cikinsa. Akwai shaida. Shaida kuma duk inda take ana so kai shaida ne akan gaskiya, kai shaida akan abin da kai imani da shi, kai shaida akan abin da ka tabbatar da faruwan shi ko ka yi yaƙini da shi. Kaga sai suka ɗauko nashhadu, sai suka kawo kuma innaka. Innaka tana ƙara ƙarfafa zance, sannan tana nuni a larabci mai zurfi na yawan faruwan abin, ba sau ɗaya abin ya faru. Sai kuma la rasulullah, rantsuwa. Lafuzza guda uku waɗanda suke nuna zurfin yardarsu da ƙarfin imaninsu da sakankancewar zuciyarsu da miƙa wuyarsu ga abin da suke faɗa. To amma ina Rantsuwarsu suna rantsewa ne, rantsuwar ita kanta tana cewa ƙarya suke yi. Kun fahimce ni? Sanda suke rantsewa, rantsuwa suke akan cewa mun yarda cewa mun shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. To amma ita rantsuwar ita kanta ma ba ta tare da su. Ita ma tana barranta da abin da suke rantsewa cewa zuciyarsu ta kunsa. Wani mai hikima yana magana akan rantsuwar da take shan bamban da abin da ake rantsewa a kai. Yake cewa halafat lana Allah ta kuna uhudana fa ka'annaha halafat lana Allah tafi. Halafat lana, masoyiyar shi ce wacce ta yi ma zuciyar shi ɗaurin minti. Halafat lana Allah ta kuna uhudana, yar budurwarsa ce, wata ce da yake tsananin ƙauna, sai take ce take rantsewa cewa ni da kai mutu raba, ko ba za ta taɓa yaudararsa ba. Kamar wadda za ku gama magana, ka turo ka turo, ba komai, sai kawai ka an ce ta yi aure. To shi ne wannan. An taɓa ma haka ne. Sai ce Allah ya tsare ko akwai ciwo ko. Faka annaha halafat lana alla tafi. Yace sanda take rantsewa cewa ba za ta ci amana ba, kamar rantsuwa take yi cewa ba za ta cika alkawari ba. Yawwa, larabcin kenan. Halafat lana alla takuna uhudana faka annaha halafat lana alla tafi. A ce wai sanda mutum yake rantsuwar, to rantsuwar ma tana rantsewa ne akan cewa ƙarya yake. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, sai ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, sai ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. The same statement inda suka yi amfani da shi, da shi aka yi amfani wajen ƙaryata su, domin a nuna maka cewa rantsuwarsu ita ma tana rantsewa akan ƙaryarsu. Sun ce nashhadu innaka la rasulullah, sai Allah ya ce wallahu yashhadu, daidai da nashhadu, innaka innal munafiqina la rasulullah lakadibun. Duka an rugu-rugu da abin da suka faɗa. Abin tambaya, me ya kawo wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu a cikin maganar? Asalin maganar, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Ko idan munafikai suka halarto majalisinka ya rasulullah, za su zo suna rantsuwa, rantsuwa mai kauri, cewa su fa sun yi imani da cewa lallai kai manzon Allah ne. Me martani ga abin, me za a yi a ƙaryata abin da suka faɗa? Shine sai a ce Allah kuma shaida ne akan cewa abin da suke faɗa ƙarya ne. To amma me ya kasa aka kawo Allah ya san kai manzon, amma kuma Allah shaida ne akan ƙarya suke? Me yasa aka kawo wannan jumlar wallahu ya'lamu innaka la rasul? Wannan wani ilimi ne na ilmin al-ma'ani a cikin ilimin balaga, semantic studies, ilimin da yake da alaƙa da to da cikin wajen zance, duk lokacin da ka yi magana a kan wani, sai ya zamana wannan magana za ta iya sa wani ya fahimci wani abin da kai ba shi kake so ba, to sai kai sauri ka kawo wata jumlar da za ta bayyana, za ta hana shi ya wancan fahimtar. Ana kiransa al-ihtiras. Al-ihtiras ma'ana kamar ka ce taka tsantsan da ƙoƙarin fayyace abin da ba a so ya haɗe, shine al-ihtiras. Kuma akwai shi a Larabci, akwai shi a Hausa, akwai shi a kowanne, amma misali a Ƙur'ani akwai shi da yawa. Misali, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar amma ruhama'u bainahum. Da ba a ce ruhama'u bainahum ba, da kowa zai ɗauka cewa tsananinsu ya gama kowa, duk da an ce masu tsanani ne akan kafirai. Amma da an yi shiru ba a ce ko masu tsananin tausayi ne ga tsakaninsu ba, to da wani ya yi tunanin cewa tsananin can nasu zai yi naso har ya gangaro cikin mu'minai. Amma sai aka ce ruhama'u bainahum. Hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ya ku taron al'ummar tururuwa, ku yi hanzari ku shige cikin gidajenku. La yahtimannakum Sulaimanu, idan kuka zauna ba ku shige ba, ga Sulaimanu nan da rundunarsa, kada ku bari su zo su tattake ku da shi da ayarinsa. Wahum la yash'urun, alhali ba su san suna yi ba, ba su san da ku ba. Wannan shine al-ihtiras, wahum la yash'urun, alhali ba su sani ba. Shi yasa shi ma Sulaiman maganar tururuwan ta burge shi, fa tabassama dhahikan min qawliha. Tabassama dhahikan wani karatu ne, ba shine karatun mu ba, amma dai saƙon a nan shine yadda ita wannan matar, wace mata kenan? Matar tururuwa. Ta ce wahum la yash'urun, ta yi sauri ta kawo hanzari alhali ba su sani ba. Idan da ta yi shiru, da ta siffanta Sulaimanu da rundunarsa da yin ganganci da taka mutane. Amma wahum la yash'urun, in ma da haka za ta faru, to fa ba su san sun taka ku ba ne, shi yasa suka taka. Da sun gan ku da za su kauce. Wannan shi ake kira da al-ihtiras. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah ya ce ya siffanta waɗanda in ya so zai zo da su, me ya siffar su? Adillatin 'alal mu'minina, masu tsananin taushi da laushi da ƙanƙan da kai ga ‘yan uwansu muminai. Da an yi shiru ba a ce a izzatin alal kafirina ba, da wani ya ɗauka su ka lallaɓa ce ko kuma taliyar bayan fok ne da ake juyawa. Sai aka ce ina taushinsa a tsakanin mumine ne, amma a izzatin alal kafirin, masu tsananin izza da nuna isa akan waɗanda suke so su lakace musu hanci. Wannan shine al-ihtiras. Al-ihtiras. To shine kuma aka faɗa ana. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Da ba dan an ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu ba, da wace matsala za a samu? Matsalar da za a samu ba dan an ce eh Allah ya san kai manzansa ne. To da ba dan an kawo wannan jumlar ba, kawai sai aka ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. To bari ku ji yadda fasara za ta kasance. Idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka ko suka zo majalisarka, za su zo suna ta ƙoƙarin isar da hanzarinsu tare da rantsewa akan cewa su fa masu imani ne, imanin da yake tabbatar da manzancinka. Amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, Allah shaida ne akan cewa munafikai ƙarya suke. Ƙarya suke akan me? Ƙarya suke akan abin da suka faɗa? Ba abin da suka faɗa daidai ne. Sun ce lallai kai manzon Allah ne. Bai ba da ma'ana ba, jazakallahu khaira. Me daidai? Sai a kawo shaida wacce take tabbatar da abin da suka faɗa cewa gaskiya ne, amma abin da suke yin furici da shi na cewa zuciyarsu na ɗauke da shi, to ƙarya ne wannan.
Kaga an fayyace zare da abawa, an fayyace tsaba daga tsakuwa. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Eh, abin da suke faɗa na cewa eh kai manzo ne na Allah, eh wannan Allah ya sani gaskiya ne. Amma kuma wallahu yashhadu innal munafiqina fi ma yaquluna shahadatan ala annaka rasulullah annahum kadhibun. Abinda suke faɗa na cewa sun shaida cewa kai manzon Allah, to wannan shaidar tasu daga zuci ƙarya ce, ba daga zuciyarsu take ba, bakin ne yake faɗa. Mun fahimta? Wannan ilimi ne na balaga kamar da muka faɗa, yana babin ilmu alma'ani wanda yake ƙawata zance, yana da matuƙar muhimmanci. Na'am. Wannan lafazin na wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Alkadib a nan da aka ambata yana ba mu wata fa'ida mai muhimmanci. Ƙarya ko? To mecece ƙarya? Mecece ƙarya? Faɗan abin da ba haka yake ba. A lokacin da kake faɗa, ko da hakan yake, amma kai a zuciyar shi ka ba haka yake ba, to sunan shi ƙarya. Me nake nufi a nan? Me ake nufi? Daga wannan ayar za mu samu wannan fa'ida. Yanzu muna tare da alarama Malam Mustapha, ka san ba daɗin, ba misalin da ya fi daɗi irin abin da yake faruwa a gabanka. Ko? Ga alarama Malam Mustapha, tare da shi akwai almajirinsa Jamil Muhammad Sadis. Ko misali, haka ne mana, mai da abin dariya. Ina tare da malami na alarama Malam Mustapha, misali. Sai aka tambaye ka, da wane Jamil yake zaune yanzu? Baka sani ba, baka sani ba. Sai ka ce da Mustapha yake zaune. Ƙarya kake. Wanda baka sani ba. Ƙarya ne. Mun gane? Saboda ita gaskiya dole ne akan ilimi ake yi. Ba cinke-cinke ba ne. Yanzu abin da suka faɗa na shahadu innaka la rasulullah, ai shi wannan lafazin gaskiya ne. Amma tun da bai yi daidai da abin da yake cikin zuciyar ba sai ya zama ƙarya. Shi yasa sai Allah ya ce lakadibu. Kun gane? So da kace Malam Mustapha da nike zaune da shi sunan shi Malam Mustapha. Amma haƙiƙanin lamari kai baka san shi ba, baka san sunan shi ba. To in aka zo ana ƙirga suwaye masu ƙarya, wanda ya faɗi wannan yana da cikin maƙaryata. Sai har in ka san cewa sunan shi Malam Mustapha kuma shi ne yake zaune da ni ɗin ka faɗa. An ilmi. Misali, ma'aikaci a ofis, ina mai gidanka misali, yana cikin ofis sai ya ce baya ciki. Kaga wannan ƙarya ce. Wannan garanti ba matsala. Mana ba matsala akan tabbatar da ƙarya ce, ba matsala akan yin abin. To sai bai sani ba, sai aka ce ina mai gidanka? Sai ya ce baya ofis. Me yayi? Alhali kuma baya ofis ɗin, amma bai sani ba, me yayi? Ƙarya. Yawwa, kun fahimta ke. Gaskiya ba shi ne ka tabbatar da, ba shi ne faɗan abin da kawai yake faruwa ba. A'a, kai ɗin me zai tabbatar da cewa ba ƙarya kake ba, ya kasance da ilimi ka tabbatar da abu. Da cinke-cinke ne ake yi, kowa a zo a rufe masa ido, sai wani ya tsallaka, to waye ya tsallaka ta gabanka, sai kai cinke-cinke, to wannan. To abin tambaya, da za a rufe maka ido a ce wani ya gitta ta gabanka, a ce ka rantse, wallahi wani ne ya wuce, za ka iya rantsewa? To ka ga bambanci da abin da suka faɗa, su kuma sun rantse nashhadu innaka la rasulullah. Mun fahimci karatu? So mu gane wannan ababin ƙarya da babin gaskiya.
Gaskiya ita ce ka faɗi abin da yake daidai, wanda akan ilimi ka faɗe shi, wanda kuma bai saba ma abin da yake haƙiƙanin lamari ba. Wannan fa'ida ce mai matuƙar muhimmanci. Wallahu yashhadu inna wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Na'am, akamaka.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ittakhadhu aymanahum, ittakhadhu su sirriki rantsuwarsu, su wane? Waɗanda aka ambata yanzu, waɗanda aka ƙaryata su, waɗanda aka yi biji-biji da shahadarsu, aka ce shaidar da suke cewa zuciyarsu ta shaida cewa lallai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, wannan shaidar ba daga zuciyarsu ta fito ba. Yaquluna bi alsinatihim ne ma laysa fi qulubihim, suna yin furici ne da harsunansu, amma abin da zuciyarsu ba ta yi imani da shi ba, kuma ba ta ɗauki wannan a matsayin abin da ta yarda da shi ba. To me yasa suke rantsewa? Me yasa suke ɗaga hannu domin kaurara lafuzzansu da jinjina abin da suke faɗa cewa lallai da gaske suke? Sai Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan, sirriki rantsuwar da suke yi ta ambata su ta rantsewa da Allah a matsayin wata garkuwa, a matsayin wata kariya da za ta kare abin da suke faɗa, kada a ɗauka cewa zuciyarsu daban, abin da suke furuci da shi daban, ko kuma suna ƙoƙarin kare mutuncinsu, an fara ganin tafarfaku da alamun cewa ba gaskiya suke yi ba. To meye za su yi wanda zai ƙarfafi rantsuwarsu kada mutuncinsu ya zagonye ya zube a cikin mutane? To kaga yanzu rantsuwar ta zama musu kariya. Junnatan, junnatan ita ce garkuwa mai ba da kariya. Amma duk abin da zai katange ka daga wani abin da ba ka so ya iso gare ka, za a iya kiransa junnatan. Ko? Junnatan. Lafazi ne musallaf, junnatan, jinnatan, jannatan. Ko? Junnatan mene? Garkuwa. Jinnatan fa? Min aljinnati. To da Qur'ani za ku bani ansa. Am yaquluna bihi jinna. Ko? Aljanu su ne jinnatan. To jannatan kuma fa? Na? Aljanna wacce muke burin shiga, Allah ya azarta mu. Asali ana farawa ne da mai fataha, mai fataha sai mai ƙasar sai mai bamma. Jannatan, jinnatan, junnatun. Jannatun, jinnatun, sai junnatun. Alfazazi yana cewa a kasidarsa mai daɗi, yana magana akan manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun, fada qawla kuffarin asabathu jinnatun wa ma huwa illa min jahannama junnatun, aghatha bihi Allahu alwara fahiya muznatun. Ya haɗa kalmomin guda uku duka akan manzara masu sama a cikin ma'ana mai ban ƙaya mai ban sha'awa. Yace jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun, sakamako abin da Allah ya tanadar ma masu manzan Allah sallama biyayya da masu bin shi sau da kafa shine harirun, tufa mai taushi na alhariri, wanda yake jiran mu insha Allah aljanna. Muttakina ala rafrafin khudrin wa abqariyin hisab aljanna. Sai ya ce amma fada ƙaula kuffarin asabathu jinnatun, ka bar maganar waɗanda ba su yi imani ba da suke cewa aljanu ne suka taɓa ƙwaƙwalwan shi sai ya zo yana faɗan waɗannan maganganu.
Jinnatun kenan. Sai ya ce wa ma huwa illa min jahannama junnatun. Shi ko manzon rahama sallallahu ba kowa ba ne face garkuwa tsakaninmu da wuta, kaga junnatun. Azatha bihi Allahu alwara fa hiya muznatun, wanda Allah ya shayar da al'umma da shi, saboda haka shi gajimari ne mai ɗauke da ruwan albarka, sallallahu alaihi wasallam. Ai baitocin da daɗi ko? Jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun fada qawla kuffarin asabathu jinnatun wa ma huwa fina huwa ma huwa illa min jahannama junnatun aghatha bihi Allahu alwara fa hiya muznatun, sallallahu alaihi wasallam. To kaga junnatun kenan a nan. Ittakhadhu aymanahum junnatan, sirriki rantsuwarsu a matsayin garkuwa. Abinda mayaki yake riƙewa a fagen fama domin kada masu da takubba su same shi, me sunansa? Garkuwa. To shi ita ce ake kira junna. Aljanna kuma janna, aljanu kuma jinna. Amma kuma akwai abun ban sha'awa da larabci a nan, mu ɗan yi wata samu wata fa'ida kafin mu ci gaba. Da jimun da nunun guda biyu, tunda ai jimun na jin, na ja, na janna, da jimun sai kana da nunin mai shadda, nunin biyu ne, duk inda aka yi shadda ai harafi biyu ne ko? To waɗannan haruffan guda uku, da jimun da nunin da nunin, so da yawa in suka zo suna bayuwa ne zuwa ga wani abin da yake ɓoye, ko ake amfani da shi wajen ɓoye wani abu, ko saboda duhun da yake cikinsa har akwai wani abu a ɓoye. Me ake nufi? Daga nan ne aljanna ta samo sunanta aljanna, saboda bishiyoyi da suka yi green a ciki har ai suka samar da wata inuwa da duhun da akwai lungunan da baka ganin mai ke ciki sai ka shiga. Kaga akwai ɓoye wani abu. Daga nan aka samo jinnatun, aljanu, saboda ɓoyewansu. Ga su nan yanzu kila duk kuna tare da su a majalisi. Kila wani da yake dariyar nan kila malam aljani ne, ba a sani ba. Wa ya sani? Ha, sun zo su ji Qur'ani. Allah ya yarda da su. Allah ya yarda da mu gaba ɗaya. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Amma dai a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis samai wa huwa na'am. Amma mu menene insha Allah. Jinnatun, kaga aljanu kenan. Me yasa ake kiransu aljanu? Saboda ɓoyewansu, ba a ganin su. Daga nan ne aka samo aljani, jinjiri ne, abin nan, yaro da yake cikin cikin mahaifiyarsa, ko sunan shi aljani, ko kaga shi ma jimun da nunun da nunun. Me yasa aka raɗa masa wannan sunan? Saboda ciki ya ɓoye shi, ba a ganin sa. So ita kuma garkuwa aka sa mata junna saboda tana ana amfani da ita domin a ɓoye ƙirjin wanda za a kai masa hari. Kaga duka akwai ɓoyewa. Mun fahimta? Wannan yake nuna maka yadda Larabawa ko yadda Larabci yake amfani da kalmomi iri ɗaya wajen ba da ma'anoni daban-daban, amma kuma suna tarayya a asalin roof ko inuwar da suke rayuwa a ƙarƙashi. Ittakhadhu aymanahum junnatan. A sirriki rantsuwarsu, me yasa ba a ce ittakhadhu halifahum ko sai aka ce aymanahum? Ayman daga yamin, yamin kuma hannun dama. To mecece alaka tsakanin rantsuwa kuma da hannu? Balarabe na daban ne, ko kuma larabcin na daban ne. Asali a al'adar Larabawa, idan mutum ya zo zai rantse, in dai rantsuwar gawurtacciya ce, wacce take so ta tabbatar maka cewa babu wata kokanto ko shakka a ciki, sai ya ce Malam Mustapha ba na hannunka dama, sai ya haka, sai ya ce wallahi kaza. To wannan rantsuwar ƙarshen magana kenan.
To ai kaga na riƙe hannun dama, hannun dama na ya riƙe hannunsa na dama, yaminun fi yamin. To su biyu kaga abin nan, ko su biyu ko su uku ko fiye da haka, kaga aiman kenan. Idan mu biyu ne, yaminana kenan misali, hannunmu guda biyu. Amma yawanci tunda biyun an rantse ne, ba mu biyu ba ne, sau da yawa tare da waɗanda suke tare da mu, kuma su ma su ƙara natsuwa, su ƙara tabbatar da abin da ake faɗa. To wannan aikin yana faruwa ne tsakanin hannun dama da hannun dama duk inda suke. To sai kawai aka ce yamin, ko aka ce aiman. Za ka iya sakin hannu na. Wani mai hikima yana cewa, faƙultu yaminallahi abra'u qa'idan walau qata'u ra'si ladayki wa awsali. Wani ne wanda soyayya ta gama rugu-rugu da zuciyarsa. Yau da ya baitin soyayya suke zuwa, me dalili? To larabcin haka ya zo, abin da kwakwalwar ta iya kawowa kenan. Ya ce yana son wata ne irin sannan na hauka na Laraba, amma ko mace na Indiyanci ko yadda irin wanda kuma ake so ko irin, sai ta zo ta ce, "Ka tashi a nan, ka tashi, ni fa ka bar ƙofar gidanmu," kamar haka misali, "ka tafi, kar in ƙara ganin ka a nan." Sai ya ce, "Yamin Allah abra'u qa'idan walau qata'u ra'si ladayki wa awsali." Ina nan na rantse. Sai ya ce, "Yamin Allah." Kaga yamin yana nufin na rantse rantsuwar wanda ya kama hannun abokin shi domin tabbatar da rantsuwarsa. Wallahi ba zan bar nan ba, ko da sun filla kaina, ko da sun tatse hanjin cikina, ina nan, sai dai a tatse hanjin cikin a ƙofar gidanku. Kai, ina ya ɗanfare mata, ta gama da shi. Mu dai a shahid ba soyayyar ba ne, mu a shahid yamin Allah, lafazin yamin Allah da ya faɗa. Mun fahimta? Ittakhadhu aymanahum. To wannan aikin shine Larabawa suka ɗauko duk inda aka samu rantsuwa wacce a zahiri ake so ta zama mai kauri, mai ƙarfi, to sai a ce al'aiman. Daga nan ne aka samu aiman a matsayin rantsuwa. Mun fahimta? Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Fasaddu an sabilillah, sai suka juya ma hanyar Allah baya. Fasaddu an sabilillah yana da ma'anoni guda biyu, ko dai ya zama na su sun juya, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, faminhum man amana bihi wa minhum man sadda an, ay man amana bihi wa minhum man a'rada an. Daga cikin su akwai wanda ya imani da Allah da manzansa, akwai kuma wanda suka juya ma kiran Allah da manzansa baya. Kaga as-sadd kenan. Lazim, fi'lu lazim, fi'lul lazim. Wani lokaci yana zuwa muta'addi, ai man sadda an sabilillah. Ya zamana shi ya juya baya ga umarnin Allah, sannan ya taimaka ma wasu wajen su ma su juya ma umarnin Allah baya. Wanne ya fi tsananin zunubi? Na biyu, saboda duk wanda yake taimakawa a juya ma umarnin Allah baya, automatically dama shi ma ya juya ma Allah baya ke. Amma wanda shi kaɗai ya juya ma Allah da umarninsa baya, to gubarsa yanzu ba ta yi naso ta feso cikin al'umma ba kenan. So kaga ba communicable disease ba ne kenan, yanzu yana nan a abin nan a da'irarsa ko a gefensa, bai riga ya yi tartsatsi ya shiga cikin mutane ba. To su wanne suka yi? Kafin ka ji wanne suka yi, sai ka ce wanne ya fi dacewa da wannan ayar. Wanda ya fi dacewa da wannan ayar, fasaddu an sabilillah, ay a'radu, su din ne suka yi. Saboda ne ittakhadhu aymanahum junnatan, rantsuwar da suke yi domin su kuɓutar da kansu ne, ya tabbatar da cewa da gaske suke. Rantsuwar ta tabbatar da cewa da gaske suke.
Saboda haka tunda aikin nasu ne, a fara fassara juyawar fuskansu daga umarnin Allah su da kansu. Amma kuma babu laifi idan an ƙara da cewa a cikin yin wannan aikin akwai kuma iza daular munafunci da ƙoƙarin juyar da karkatar da akalar wasu domin su bar tafarkin gaskiya. Kuma aikin munafukan nan ya tabbatar da haka, saboda Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ɗauki 1/3 na mayaka a yaƙin Uhudu, ya sanyaya musu gwiwa, ya nuna a tafi a bar manzon rahama sallallahu. Kaga wannan ai wasaddun an sabilillah ne, ya taimaka ma wasu, ya cincida su su fito na fito da umarnin Allah da yi ma manzon rahama sallallahu biyayya. Mun fahimta? Saboda haka dai a taƙaice in ka ji an ce as-saddu an sabilillah, ko dai ya kasance juya ma hanyar Allah da tafarkinsa baya, ko kuma ma'ana ta biyu ita ce a hana wani ya bi tafarkin Allah. To duka biyu suka yi. Suna nan kuma a Ƙur'ani a wajaje da yawa. Allah subhanahu wataala ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sai suka juya ma tafarkin Allah baya, ko kuma suka hana bayin Allah su bi tafarkin Allah. To me tafarkin Allah ana? Me sabilullah? Me tafarkin Allah? Ya ce karantarwar manzon rahama ɗaya. Na biyu. Na? Na? Jihadi. Na'am, yana ciki biyu. Na uku, tafarkin Allah. Me ake nufi? Juya ma tafarkin Allah baya ko kuma hana mutane su bi tafarkin Allah. Bin manzon rahama sallallahu, gasgata shi, bin da'awarsa, yin imani da Allah, duka wannan suna cikin sabilullah. Wannan yana da cikin balagar Qur'ani, jumla ɗaya ko kalma ɗaya amma ta ƙunshi ma'anoni da yawa. Kaga sabilullah ɗin nan zaka iya cewa ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu 'anil imani billah, ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu 'an ittiba'i rasulillah, ittakhadhu aymanahum junnatan fa'aradu 'anillah, ittakhadhu aymanahum junnatan فصد اتخذوا أيمانهم جنة فأعرضوا عن الجهاد في سبيل الله، اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا غيرهم عن اتباع الله وعن اتباع دين الله وعن اتباع رسول الله وعن اتباع كتاب الله، سنة الله، sunnati rasulillah. Kaga abubuwa kusan nawa sun kusa 10, amma duka an dunkule su a cikin sabilillah. Wannan ayar jama'a tana nuna mana muni abubuwa kamar haka. Munin aikin da aikin duk mutumin da zai rantse akan ƙarya. Ya san cewa ƙarya yake amma ya rantse akan haka. Al-yamunul ghamus kenan. Ita ce taghmisu sahibaha fin nar, rantsuwar da take wurga ta cusa ta turbuɗe mutum ma'abocinta a cikin jahannama. Ka san ko mutum ya san gaskiya ƙiri-ƙiri ya rantse akan cewa ba haka ba ne. Babu masifa irin abin da ke faruwa a wannan zamanin, ka ga mutum a kai shi kotu a bainar jama'a yana ya miƙe ya rantse ko ya shaida. In aka ce rantsuwa ba wai sai ka ce wallahi ba, cikin abin da mutanen mu ba sa ganewa, ce ai ban rantse ba, ina shaida ta fi rantsuwa wani lokaci. Da dalili kuma akan haka. Duk abin da yin shi zai tabbatar da duk abin da yin shi zai tabbatar da wani haƙƙi ko ya tabbatar da wata ƙarya. Mun gane? So an rantse a kan shi kuma an ɗauki haƙƙin ka taimaka, an ɗauki haƙƙin wani an ba wani.
Wallahi wannan abun ko me result ɗin election ne da zaɓe aka canza, masifa. Innahum sa'a ma ya'malun. Haƙƙin wani, gadon wani ne, ana ji ana gani wani ya je ƙarya akan cewa ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba, aka ɗauki haƙƙin wani aka ba wani, wallahi ya shiga bala'i. Ka san ƙarya ne, ka san ba gaskiya ba ne, amma kai mursisi allambaran atafau haka ne, to jahannama mutum yake kai kanshi. Wannan shine kuma shahadatu zur. Wa kana muttaki'an fajalas, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Amma sai kaga ba a damu ba, ba a damu ba, da ita ake kawa, da ita ake ado. Mutum ya rantse akan abin da ya san ba haka ba. Allah ya kare mu. Abu na farko kenan. Abu na biyu a ƙarƙashin hasken wannan ayar, ayar tana nuna mana masifa da bala'in da duk wanda zai juya ma umarnin Allah baya bayan hasken manzancin Allah ya gama, manzancin manzan masu sana ya gama bayyana gare shi. Yana ganin gaskiya, ga hanyar gaskiya, amma ya juya baya. To Allah zai juya masa baya. Wanda kuma Allah ya juya masa baya ya shiga, ai illa ma sha Allah kawai. Mun gane? Fa'ida ta gaba, wannan ayar ta fasaddu an sabilillah tana nuna mana munin aikin da duk wani mutum zai aikata wanda ta sanadiyar wannan aikin da yake yi wasu za su shagala da wannan aikin su ƙi bin tafarkin Allah yadda ya kamata. Shi yana cikin saddun an sabilillah. Mun gane? Ba shigar da abin da baya ciki ba ne a cikin aya, haka yake. Duk abin da yin shi ko aikata shi ko maganar da yinta za ta taimaka ma wasu su bi tafarkin shaiɗan, su juya ma umarnin Allah baya, yana daga cikin munanan ayyuka da kuma siffofin munafikai. Shi yasa kowa a cikin mu jama'a ya waiwayi kanshi, ka kalli maganganunka, ka kalli rubuce-rubucenka, ka kalli sana'arka, ka kalli hidindimunka na yau da kullum. Shin a cikin waɗannan abubuwan akwai abin da zai iya taimaka ma wani ya bijire ma umarnin Allah, ya kautar da shi daga tafarkin gaskiya? In akwai, gara ka bari tun da wuri. Din yana daga cikin sifofin munafukai inda gangar mutum yayi kuma ya sani. A cikin abubuwan da kake yi akwai abin da yake taimakawa wajen bin Allah, bin littafin Allah, bin sunnar manzara masu salama? To shine abin Alasan barka, shine abin da ake buƙata. Duk mutumin da wasu al'umma, wani yanki na mutane suna zuciyarsu tana cike da bin Allah da imani, sai ya zo yana yin wasu abubuwan da za su rage ma mutane ƙarfin imani, su bar tafarkin Allah su koma yin wani abubuwa na baɗala da rashin sanin ya kamata. Wannan yana daga cikin asaddu an sabilillah, katange mutane daga tafarkin Allah, kuma siffa ce daga cikin siffofin munafiki. Kowace irin hanya aka yi, mace ce da hijabinta tana ƙoƙarin bin Allah, sai a zo a riƙa nuna cewa ai ba sai kin sa ba, ai kaza, ai ki fito, ai kafaɗa kafaɗa da ke, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Wasu waƙoƙin da asali manufar ba na a ciyar da ita gaba, ci gaban da za ta samu yardar Allah ba ne kuma ta samu dacewa da alkhairan duniya da lahira. A ciki akwai cire ta daga rigar mutunci da nuna cewa zamanan cewa shine a ga suna mace tana cakuɗa da namiji da mace. Wannan sifa ce ta munafukai, kuma katange zukatan bayin Allah ne daga bin tafarkin Allah, yana cikin asadu an sabilillah. Sai sa jiya in ba ku manta ba muka ce siffofin nan na munafunci waɗanda Waɗannan ayoyin suke ishara zuwa gare su sun fi 10, sun fi 10, sun fi 20, suna nan da yawa. Amma dai ayoyin Ƙur'ani suna baka dunkulallen zance ne, kai kuma sai ka je ka duba ka faɗaɗa, wanne ne zai shiga, wanne ne ba zai shiga. Innahum sa'a ma ya'malun. Na innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da munin wannan aikin. Allah subhanahu wata'ala ya kalli aikin bawa ya ce muninsa ya kai muni. To waye ya isa ya kalli wannan aikin ya ce kyakkyawa ne? Akwai? Wallahi babu. Saƙo a nan, duk fentin da za a yi ma mummunan abu, duk ƙawar da za a yi masa, duk tallace-tallacen da za a riƙa sawa a gidajen TV da gidajen rediyo domin a yi mai bashi wata kala mai kyau, in dai mummuna ne, sunan shi mummuna, ba zai canza suna ba. Innahum sa'a ma kanu ya'malu. A wajen Allah mummuna ne, kuma Qur'ani da sunna sun bayyana, so babu fenti, babu ƙoƙarin bashi wata kariya da ado. Allah ya kare mu. Allah ya ce.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah subhanahu wataala ya ce zalika bi annahum amanu. Daga cikin abin da yake nuna munafuncinsu yake tabbatar da haka hakikanin lamarinsu, amanu, da sun kasance masu imani, thumma kafaru, daga baya sai suka kafirce, ko kuma amanu da baki, sun yi imani da baki, thumma kafaru, amma kuma a hakikanin al'amari zukatan ba abin da ke ɗauke da shi sai kafirci. Fa qubi'a ala qulubihim, Allah ya san abin da zuciyarsu ke ɗauke da shi na munafunci, sai aka kulle zukatan, aka buga wata dalma wacce za ta hannun da zai sa a toshe hanyoyin ganin hasken shari'a. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Zukata na tasirantuwa da ayyukan da muke yi. Wasu ayyukan idan mutum ya tsokano su masifa ne, daga nan ba zai ƙara ganin rahama ko jin kai a rayuwarsa ba. Ka san me kake aikatawa, ka yi ƙoƙari ka aikata ayyukan da Allah yake so, ayyukan da za su taimake ka wajen a ƙara nuna maka hanyoyin shari'a, ka ƙara riƙo da su, ka ƙara aikata su. Waɗannan ayyukan na furici ne, na aiki ne, na cikin zuciya ne, a kasuwancinka ne, a hidimar siyasarka ne, a zamantakewar aure ne, a tarbiyya ne, a komai. Kar ka je ka yi wani aikin da zai fusata Allah, daga nan a toshe duk wata ƙofar da alkhairi zai shigo cikin zuciyarka. Ga dai shi wasu sun tsokano inda Allah ya hana aje. Me ya sakamakonsu? Faqubiya ala qulubi. Daga nan sai aka hana zuciyarta ga wani haske. Allah ya kare mu. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين ولا تشرك بنا الأعداء ولا الحاسدين. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah ka ɗaukaka darajar mu a wajenka. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, masu rai kuma ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka azurta mu da shiriya da tabbatuwa akan gaskiya. Allah ka raya mu rayuwa mai albarka. In ka tashi karɓar rayuwar mu, ka karɓe mu a hali mafi kyau. Ya Allah, muna roƙonka alkhairai da albarkar da ke cikin wannan wata mai albarka. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu, ka yaye mana dukkan damuwarmu, ka kawo mana aminci da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Ya Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali da walwala da farin ciki. Ya Allah ka kawo mana kyakkyawan ci gaba, ka kawo mana kyakkyawan jagoranci, ka kawo mana arziki da rufin asiri. Ya Allah, tsanani ya tsananta a ƙasarmu. Ya Allah, muna roƙonka ka yalwata mana arzikinmu, ka buɗa mu bayinka ƙofofin rahamarka. Ya Allah, kai mai yalwata arziki ne, kai mai buɗe hanyoyin taska ne da Ƙofofin taskarka ne. Ya Allah, ka buɗa mu bayinka daga rahamarka, daga taskokinka waɗanda ba sa ƙarewa. Ya Allah, ka tausaya mana don rahamarka, don tausayinka, don jinƙanka. Allah, ka azurta mu da jannatul firdaus, ka yadda da ayyukan mu, ka yadda da mu gaba ɗaya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم والحمد لله رب العالمين.